Har ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ayoyin nan guda uku ne suka hana ni yi wa mutane wa'azi ko faɗakar. Aya ta farko, atamuruna an-nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Aya ta biyu, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wato Allah na cewa ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya isa babban abin kyama a wurin Allah ku rinka faɗin abin da ku ba ku iya aikata shi. Aya ta uku shine abin da Annabi Shu'aib ya faɗa mutanansa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace ba na so in saba muku in je in yi abin da ku na hana ku yi. Yace to tunda ban cika sharuɗan waɗannan ayoyi guda uku ba, ina ne ina faɗakar da wani, ina ne ina yawa wani wa'azi. To abin tambaya a nan wurin, shin ya halatta mutumin da yake sabo ya wa'azi? Domin in yaje yayi za a ce atamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wanda suka ce bai halatta ba kaɗan ne daga cikin malamai, waɗanda suka ce ya halatta suna da yawa. Babban dai abin da ake lura, wanda ya ce bai halatta ba to abin da yake nufi a duniya gaba ɗaya ba mai wa'azi bayan annabi, dan ba masu alkhairi tattare da shi sama da ayyukan barna. A samu mutum ya kauce wa kaba'ira, laifin da suke akwai haddi a kansu, laifin da yake akwai jefewa ko akwai kaza ko akwai kisa a kansu. A samu mutum wato ainihin kashi 80 zuwa 85 cikin 100 ɗinsa mutumin kirki ne, dan an samu cikas 10 ko 15 wannan baya hana shi shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Amma ka ce sai ka samu wani wanda baya laifi a sararin duniyar nan, babu shi. Amma so ake a samu wanda ya fi sauran mutanen kirki. Idan an kwatanta shi da mutane 100 da yake wa wa'azi, lalle mutum 70 daga cikin su ko 80 ko 90 ya fi su kirki, kila samu 10 sun fi su kirki. To wannan mai wa'azi ya kamata su kuma ya ƙoƙari kenan. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falah. Amma kar mutum ya kafa hujja da cewa to ai ba wanda baya sabo, shikenan ko mutum ya je ya zakiya wannan sabo, ya zakiya wancan sabo, ya zakiya wancan sabo, wannan zai sa wa'azin sa ba zai tasiri ba, fadakar wasa ba za ta yi amfani ba, kuma abin da yake faɗa sai zanto wa balun alaihi yawmal qiyamah, sai zanto babbar azaba ce akan ranar tashin kiyama. Tunda da hadisi ya tabbata cewa za a ɗauki wani mutum a jifa da shi cikin wuta, fatan daliku aqatabu batnihi, kayan cikinsa su fito waje, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birraha, ya rinka kewayawa kawan cikin suna ƙasa irin yadda wato jaki ke kewayawa da dutse ko itacen da aka ɗaura masa wajen markaɗa wani abu. Yan wutar su tattaru gare shi ce, haba bawan Allah, a gidan duniya ba kai kake samu bar kaza ba, mu yi kaza ba? Yace wallahi ne, amma duk abin da kuka ji ina cewa ku yi ɗin nan ni ba na yi, abin da duk kuka ga ina hana ku to ni kuma ina yin sa. Abin da zai faɗa musu kenan. To kaga wannan babban wa'idi ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana cikin hadisi farkon waɗanda wuta za ta fara ƙonuwa da su ranar tashin kiyama mutum uku ne. Mutum na farko da za a kawo cikin waɗannan mutane guda uku, mutumin da ya karanci alkur'ani, ya karanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mutane, jama'a sun karu da shi. Ubangiji ta'ala ya tambaye shi, dan wa ka karantar? Yace ya Ubangiji dan kai. Allah ce ƙarya kake, ka karantar ne dan a ce wane ya iya, wane gwani ne, wane shine faridu dahari, wane shine wahidu asrihi, ya zama shi kaɗai ne ba irinsa. Wannan ita ce manufarka a zuciya, so kake ka samu girma, so kake ka samu ɗaukaka da matsayi, kuma an riga an faɗa tun a duniya, don haka zo ka shiga wuta, ita ce makomarka. Mutum na biyu, mai dukiya da ya ciyar da dukiyarsa wajen ayyuka na addini, gina masallaci, gina makarantu, taimakon marayu, ciyar da masginai da sauran ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace ya Allah na yi ne dan kai. Allah ce ƙarya kake, kayi ne dan a faɗa, kuma an faɗa tun a duniya din. Saboda haka zo wuta ita ce makomarka. Mutum na uku shine jarumi da ya fita wajen yaki, ana ganin shi jarumi, ya kashe arna da yawa, ya nuna jarunta, ya nuna sadaukantaka. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace dan kai. Allah ce ƙarya kake, kai haka ne li yuqalu shuja, dan a ce wani jarumi ne, wani barde ne, kuma an riga an faɗa, dan haka wuta ita ce makomarka. Wannan su ne farkon mutane guda uku da wuta za ta fara ƙonuwa da su. Da haka abin da ya zama wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya ɗora wa nauyin karantar da jama'a, yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi yaƙi da zuciyarsa, yayi yaƙi da shaytan.
Wajen karye wani abu dan neman girma, karye wani abu dan a ce in kayi abinka dan Allah ba dan a faɗa ba, mutane suka faɗa, wannan baya kawo maka cikas wajen ladanka. Ya zama lisanu sidqin fil akhirin da Annabi Ibrahim ya roka, waje alli lisanu sidqin fil akhirin, wato mutane su rinka yabanka da kalmomi na gari, dan wannan ya zanto shaida kan cewa mutumin kirki ne. Amma kar wannan ya zanto ita ce manufarka, kai dan a ce kai ne kaza, ko kai ne shugaba kaza, ko kai ne mai kaza. Dukkan wanda ya dan wannan to ya tabbatar ya rushe ladansa, yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi yaki da zuciyarsa. Wannan mutum ba zai iya ba rana ɗaya tsakanin shi da shaytan, wata rana ya ci nasara akan shaytan, wata rana shaytan ya ci nasara akan sa. Ba wani mumuni da zai ce gaba ɗaya ya ci nasara akan shaytan ya gama gaba ɗaya. Alharbu sijalun bainaka wa bain shaytan wa tilka al-ayyamu yudawiluha bainan nas. Wata rana ka murkushe shi, wata rana ya murkushe ka, amma da haka da haka har ka samu ka ci ƙarfin sa, har ka samu ka ci lafansa. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin cuta ta ajali, shaytan ya zo a siffar dan adam akan katanga ya leko yake ce masa laqad najawta minni ya ibn Hanbal, najawta minni ya ibn Hanbal, ka gudu ka tsere mun, ban samu damar halakar da kai ba. Ibn Hanbal ko na cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, har yanzu mun tsare maka ba. Majiyata ne suka rinka jin yana cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, amma ba su ga shaytan lokacin da yake masa wannan magana ba. To kaga wato masu kyakkyawar zuciya ke, saboda babu abin da shaytan ke so ya ga ya lalata mutumin da yake karantar da al'umma, domin idan ya rusa ka ba kai kadai zaka rushe ba, sai dubban jama'a sun rushe tare da kai, kamar yadda in ka gyaru sai dubban jama'a sun gyaru tare da kai. Da haka in dai mutane suna sauraron ka tun daga 5 har zuwa 10 har 100, ka tabbatar waɗannan mutanen amana ce Allah danka a hannunka na duk abin da zaka faɗa kar ka fita son zuciyarka, ka faɗa abin da shine ƙarshen abin da bincikenka na ilimi ya kai gare shi, kuma a tsakaninka da Allah shi kake fatan a tashe ka gaban Allah ranar tashin kiyama a yi maka tambaya ka ansa. Ba wai ka faɗa dan ka sabawa wani ba, ba wai ka faɗa dan ka ci mutuncin wani ba, ko dan ka kaskantar da wani ba. Allah ya ga zuciyarka ka faɗa ne dan addinin sai ɗaukaka. Wani ya ji haushi wannan ruwansa, wani ya ji daɗi wannan ruwansa, amma kai manufarka ya za addinin Allah ya ɗaukaka. To sai mutum ya yi faɗa da zuciyarsa, ya samu wannan ya murƙushe shi dan ya murƙushe son zuciyarsa. In ba haka ba, ba abin da shi ɗan yake so illa ya halakar da malami mai karantar da addini, ya sa maka son zuciya. Kuma shi yasa manzon Allah ya faɗi wani hadisi mai ban mamaki wanda Ibn Rajab Hanbali littafi guda ya akan sa, da yake cewa mazi ibani ja'iani ursila fi zaribati ghanamin bi afsada laha min hubbil mar'i almala wa sharafa lidini. Manzon Allah ya ce kuraye guda biyu masu jin yunwa waɗanda aka sake su cikin garken tumaki, barnar da za su yi a wannan garken ba ta kai barnar da mutum zai yi ba idan yana neman ɗaukaka, yana neman dukiya ta hanyar addini. Duk mutumin da yake son ya samu kuɗi ta hanyar addini, ya samu ɗaukaka, a ɗaukaka shi a ce kai ne shugaba wani, kai ne wani, kai ne wani ta hanyar addini, barnar da yake yi cikin addinin ta fi barnar da kuraye mai mutum suke in an sa su a garshen tumaki. Shi yasa don matsala ɗin da ka samu cewa ana rikici tsakanin ko ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, ko jama'a kaza da jama'a kaza, in ka samu ba laifin mabiya ba ne, laifin malamai ne. In malamai suka ga dama rana kaza, idan wani abu ka dora mutane na kuskure, ka gano kuskure ne, kace jama'a yau na janye, na yi istighfari tsakanina da Allah, ba shikenan ba, kula ta lafa. Amma mutukar mutum zai kafe akan wannan, to dole ko mabiyansa su bi shi akan wannan, kuma ai ta yin barna, kuma duk kai ne ka zanto sanadiyar su. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Adh-dhann, ɗaya daga cikin tabi'ai Imam Mujahid ya ce bi ma'anal yaqin, dukkan zanni bi ma'anal yaqin. Malamai suka mayar masa da martani cewa a'a, da ya ce mafiya rinjayen zanni cikin alqur'ani bi ma'anal yaqin da yafi haka ne, domin da yawa daga cikin zanni a cikin alqur'ani ya zo bi ma'anal yaqin. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim inni dhanantu anni mulaqin hisabiya wa ra'a al-mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu 'anha masrifa. Wannan dukkan shi zanni bi ma'ana al-yaqin, amma zanni yana zuwa bi ma'ana shakk. In yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Kaga adh-dhann a nan ba wai al-yaqin ba ne ba suke bi. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Kaga adh-dhann a nan bi ma'ana ash-shakk, ba wai dukkan zanni ba ne bi ma'ana al-yaqin, amma a nan alladhina yadhunnuna wato bi ma'ana al-yaqin kenan. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah ce min
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ce ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda ne muku ita, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna cewa ni na fifita ku akan mutanen zamanin ku, ta yadda aka zaɓi annabawa a cikin su, aka zaɓi manyan masu mulki cikin su, kamar yadda muka karanta ɗazu. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini da ke tafe, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba ta wadatar da wata rai wani abu. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Wa la yuqbalu minha shafa'a, ba za a karɓi ceto ba daga wata rai. Wa la yu'khadhu minha adalun, ba za a karɓi fansa ba daga wata rai. A ce ga wani abu da zaka bayar na dukiya dan a fanshe ka daga azaba, ko a ce ga wani da zai ceci wata rai. Wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su da komai ba a ranar tashin kiyama. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da mu'tazilawa masu inkarin ceto suka makalkalewa wajen cewa babu wani ceto a ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. To amma gaskiyar al'amari shine maganar ceto a cikin Alqur'ani ta zo da salo biyu. Salo na farko kore ceto kamar nan, wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Salo na biyu tabbatar da ceto amma tare da sharuɗa, kamar man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. To wannan ayoyi sun tabbatar da ceto amma tare da sharadi. Sharadi na farko, ba wani mai ceto da zai ceto sun Allah ya ba shi izini. Sharadi na biyu, ba wanda za a ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ko yana yarda da mutum ne in mutum ya mutu da tauhidi. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Amma mutumin da yake mummuni ne mai sabo, ayyuka na sabo sun wajabtar masa shiga aljanna dan a masa azaba, to irin wannan shiga wuta kai dan a masa azaba da wuta, to irin wannan ne ceton masu ceto ke amfanin sa. An gane ko? Da haka maganan ceto ko dai a ce an kore shi, to wannan ana magana ga dukkan wanda ya mutu ba tare da imani ba, wannan la yuqbal minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Ko a ce an tabbatar da shi, wannan ana magana ga mummuni da ya mutu yana da ayyukan sabo waɗanda sa iya sa ya shiga wuta a yi masa azaba, to wannan sai ya samu idan Allah ya yi izini ga masu ceto a cece shi, ko in Allah ya yarda da shi cewa shi mai tauhidi ne kuma a cece shi. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Da haka kore ceto gaba ɗaya wannan bid'a ce wadda mu'tazila suka fara kawo ta a duniya. Sai Allah ya ce
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wa idh najaynakum, ku tuna mana lokacin da muka tsamar da ku min ali fir'auna, daga fir'auna da zurriyarsa. Idan an ce alu fulan ana nufin huwa wa zurriyatu. Wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur, wato masu gargaɗi sun zo wa fir'auna da mutanensa. Ba za ka ce iyalan gidansa kadai ba, a'a shi da mutanen gidansa. Domin in an ambace shi kadai ba lalle ne iyalan gidansa su shiga ciki ba, amma in an ambaci iyalan gidansa to lalle zai shiga ciki. Wa idh najaynakum min ali fir'aun, ku tuna lokacin da muka tsamar da ku daga fir'auna da iyalan gidansa, yasumunakum su'al azab, wanda suke ɗanɗana muku munin azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku mazaje, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna ƙyale ƴaƴa mata da rai su maishe su bayi. Wa fi zalikum, Lalle a cikin hakan da aka yi muku bala'un, akwai jarraba daga wajen.